ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na Abu Ubaida ko? Abu Ubaida bin Jarrah, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Balangu. Wannan masallaci ya daɗe kuma yana cikin dalilin farkon zuwa na unguwan nan. Tun kafin na dawo unguwan nan, wannan masallacin na fara zuwa, na fara gabatar da lacca shekaru kusan 18, ina jin zai kai 18 ko kusan shekara 18. Yanzu har na dawo nan unguwar 2011, yanzu ina da shekara nawa kenan? 12 ko? Alhamdulillah, wannan masallaci yana daga cikin cibiyoyi da suka raya addini, suka raya ilimi, suka raya tarbiyyar matasa, da ƙoƙarin da shi wannan Alhaji, Allah ya saka mada alheri, ya yi, da kuma shi Malam Adam wajen reno da tarbiyyar matasa waɗanda aka rena a wannan masallaci. Da haka wannan masallaci za mu iya kiransa wata ƙaramar jami'a ce da ta yaye matasa masu tarin yawa, wanda yanzu sun zama abubuwa da dama, sun zama manyan malamai, sun zama manyan 'yan kasuwa, wasu manyan ma'aikata, wasu manyan 'yan boko, wasu daga nan suka tafi ƙasashe da dama suka je suka yi karatu, suna nan suna aiki a ɓangarori daban-daban. Kun ga kenan wannan masallaci yana cikin masallatan da ba za a manta da su ba. Allah ya saka wa Alhaji da maƙotansa da suka gina wannan masallaci. Daga cikin maƙotan wannan masallaci ya zo ya ƙara jaddada da gyara na wannan masallaci, an ƙara zamanantar da shi, an ƙara inganta shi, an ƙara faɗaɗa shi, wanda wannan shi ma ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma duk muna fata da wanda ya assasa wannan masallaci tun farko, da wanda ya zo ya yi renovation ɗinsa ya gyara shi, da waɗanda suke ba da gudunmawa wajen siyan mai da duk abin da zai inganta wannan masallaci, Allah sa su gani a cikin sadaka jariya, Allah sa su gani a cikin aljanna. Shi da masallaci so ake ga yana ci gaba. Ka'abar da sai na Ibrahim alayhi salatu wassalam ya gina shi da ɗansa, ba fa ita ce yanzu wacce muke zagayawa ba. Tuni zamani an rushe ta, ita kanta Ka'abar mataki mataki sau 11 ana rushe ta ana ginawa. So da haka, amma har yanzu ce ake Ka'abar Annabi Ibrahim, saboda shine mu'assis, shi ya assasa wannan Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. So da haka kasancewan wasu gina masallaci, wani ya zo ya rushe ko ya mai ya gyara shi, to ba yana nufin ladan waɗanda suka asasa masallacin ya rushe ba. Da haka Alhaji, ladan ku ba fa rushewa ya ba. Da masallacin ka yi shi, wani ya zo ya ƙara, wani ma ya zo nan gaba rushewa zai ƙara masa sama da sauransu. To duk wannan wanda suka assasa tun farkon filin, Allah zai ci gaba da ba da lada har zuwa ranar alkiyama. Masallacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gina Shi da sahabbansa Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai, ba fa shine masallacin da muke gani a cikin Madina yanzu ba. Wannan tuni an rushe shi, an faɗaɗa masallacin, ya yi girman da yanzu ya kai yana cikin manyan gine-gine a duniya waɗanda suka fi kowanne girma. Haka nan masallacin Quba, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya fara assasawa bayan shigarsa wato Madina, shi ma ba shine yanzu ba, zamani ya tafi da wannan. Masallacin da nake tafsir a Gombe, sai wani bawan Allah ya zo ya ce yana so ya rushe masallacin gaba ɗaya ya gina na zamani, kuma zai gama shi a wata 2 kafin tafsirin azumi. Haka da tijan da suka haɗa kuɗin su masu taimako, ₦10, ₦5, suka ce a domin yanzu da muka yi sadaka jariya, muka wa iyayenmu waƙafi, idan shi wannan ya zo ya rushe, kenan an rushe mana ladan da muka daɗe muna ta ginawa. Shi yanzu ya zo lokaci guda ya rushe namu ya gina nasa, kenan mu an daina bamu lada. Na ce a'a, ladan ku yana nan da kuka fara assasa masallacin, shi ma ladansa yana nan da ya zo ya ɗora, wanda zai zo a bayansa ya ɗora, shi ma zai ci gaba da samun lada. Saboda haka wannan shi ke nuna jama'a sun gamsu da abu, sun yarda da shi, shine zaka ga yana ci gaba bayan shekaru aru aru, sai ka zo ka tarar abu yayi girma, yayi faɗi, ya kai inda ya kai. Saboda haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abinda aka ce mu tattauna a wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan 11 2023, namu nawa? 21 ga watan 24 ga watan Rabi'u Thani ko shekara ta 1445 hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, shine ‘yan uwantaka a musulunci. Wanda ya tunanin fito da wannan wato maudu'i ya yi tunani sosai, domin yanzu babban abin da musulmi suke fuskanta na ƙalubale a ɗaiɗaiku da unguwanni da jihohi da har duniya ma shine rarrabuwar kai. Wannan rarrabuwar kan kuma ta jawo mana asara da yawa, mun rasa abubuwa da yawa, ko masifofi da bala'o'i sun same mu da yawa sakamakon rarrabuwar kai da rashin yadda da juna, da rashin taimakon juna, da rashin son juna, da rashin taimakekeniya a cikin harkar Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akwai ayoyi guda huɗu da zan buɗe mana wannan muhadara da su a cikin Alƙur'ani. Aya ta farko cikin Suratul Hujurat, Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah ta'ala ya ce musulmi ‘yan uwan juna ne. Musulmi ‘yan uwa. Mu muna fassara ukhuwa mu ce ‘yan uwa, ba ma cewa ‘yan uba. Me yasa muka fi cewa ‘yan uwa a wajen fassara? Ba ma cewa musulmi ‘yan uba ne. Saboda an fi zumunci a ɓangaren uwa. Ai ‘yan uwa kashi uku ne, akwai ‘yan uwa shaƙiƙai, akwai ‘yan uwa li'abbai, akwai ‘yan uwa li'ummai. Amma fassara da malamanmu suka koya mana, in an zo innamal mu'minuna ikhwatun, ba sa cewa muminai ‘yan uba ne ko muminai shaƙiƙai ne, sai su ce muminai ‘yan uwa ne. So da an fi samun tausayi da rahama da jin ƙai da soyayya ta ɓangaren uwa. Yasa sai malamai a cikin ukuwa ɗin uku sai suka ɗaukan mana ɓangaren uwa. Haka ko muke fassara innamal mu'minuna ikhwatun. Ikhwa ai ba magana uwa a ciki. Ikhwa, ‘yan uba, ‘yan uwa, ‘yan shaƙiƙai, duk zai iya ɗauka. Amma sai aka fassara shi da ‘yan uwa, ‘yan uwan juna ne. Haka na a cikin Suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce fa asbahtum bi ni'imatihi ikhwana. Sai kuka wayi gari kun zama ‘yan uwa bi ni'imatihi, saboda ni'imar Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'imatihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Allah yake tunatar da mu'minai cewa wa atasimu, ku yi riko Bihablillahi, da igiyar Allah, da addinin Allah, da Qur'ani, da musulunci, da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu, kada ku rarrabu. Waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Iz kuntum a'da'an, a da can kafin zuwan musulunci, da ƙiyayya, da gaba, da faɗa, da fintintunu, da zage-zage, da yaƙe-yaƙe, da kashe-kashe, da gaba da ƙiyayya ta yi yawa. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari kuka zama ƴan uwa, kuka zama ƴan uwa saboda ni'imar da Allah ya muku musulunci. Allah ta'ala a cikin wato suratul Tauba yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Sai ce duk waɗanda kuke ganin kuna rigima da su, kuna faɗa da su, kuna kaza, ya ce idan suka yi imani da Allah, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, Allah ya ce to fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a cikin addini, rigima ta ƙare. Fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Saboda wannan ƴan uwantakan ta reshe ma, Allah sai ya haɗa mu alaƙa da waɗanda suka gabata a cikin suratul Hashar. Sai Allah ta'ala yake gaya mana wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah kai gafara a gare mu, kai gafara da ƴan uwanmu da suka gabace mu da imani. Ashe har waɗanda suka wuce da waɗanda za su zo, Allah yana haɗa alaƙa cewa akwai ƴan uwantaka a tsakanin wato musulmi da kuma musulmi. To asalin ƴan uwantaka kashi uku ce. Akwai abin da ake kira al-ukhuwatul insaniya wal asal. Ukhuwatul insaniya, asali mun haɗa uba ɗaya. Duk duniyan nan da bambance-bambancen yarenmu, da bambance-bambancen ƙabilanmu, da bambance-bambancen gurin zamanmu, da bambancin halittanmu, da bambancin jinsinmu, duka waɗannan bambance-bambance duk dai yana koma ne zuwa ga asali ɗaya. Sai ce ayyuhan nas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa, kullukum min adam wa adam khuliqa min turab. Annabi alayhi salatu wassalam yayi huɗuba, ya ce ya ku mutane, ya ku mutanen duniya kaf, kowane kala, kowane yare, kowane jinsi, dukanku Allahnku ɗaya ne, dukkaninku babanku ɗaya ne. Ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin fari da baki, baki bai fi fari ba, fari bai fi wasu sun yi fari, wasu sun yi tsawo, wasu sun yi gajarta, wasu sun yi ƙiba, wasu sun rame, wasu sun yi kyau, wasu sun yi muni, wasu sun zama mata, wasu sun zama maza, wasu sun zama ƙabila daban-daban. Duka ba komai ba ne, ba wani bambanci a wajen Allah a wannan gurin. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Wa ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, al-ja'alul kauni, ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ni na sanya ku, kai dan yanki kaza ne, kai ma dan yanki kaza ne, kai kabila kaza ne, kai kabila kaza. Duk duniya kabilu ne. Kada wani ya rena ma ya ce kai kabila ne, shi ma kabila ne. Ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Sai da ce kabilan Bahaushe, kabilan Bayarabe, kabilan Ibo, kabilan Bafulatani, kowa sai an sa kalmar kabilan nan a jikin sunansa, kowa ya a duniya. Haka Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Me hikima? Sai ce lita'arafu, ba lituqatilu ba, ko tanafaru ba, ko tahasadu, ko tabagadu. Sai ce lita'arafu, al-ma'rifa, don ku san juna, don ku fahimci juna, don ku taimaki juna, don ku fahimci juna. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana cin ayoyin Allah da ya bambanta wato launin fatarku, ya kuma bambance yarenku. Yarenku ba shi da bambanci, fatarku tana da bambanci, yarenku yana da bambanci. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar ta gano cewa akwai yare sama da 8,000 a duniya. Wannan shine karin yare a wannan wato bincike na ƙarshe. In ka duba shafin Majalisar Ɗinkin Duniya akan adadin ƙabilu na duniya da yarurruka, To ana da yare sama da 8,000. ‘Yan kan na manta, amma ya haura 8,000. Mafi yawansa a Afirka suke da Asia. Ko mu a Najeriya mun fi 500. Yare daban da ƙabilu daban-daban sun fi 500 a Najeriya. Ɗaya dai wata tafi wata yawa, wata ta lashe wata, wata ta haɗiye wata. Amma dai ana nan da kowa ya san asalinsa. Wannan kuma ba Allah ya haka dan ai faɗa ko dan ai rigima ko dan ai kiyayya ko dan ai musu ko ai jayayya ko wani ya fi wani ba. Inna Saraka wannan shine asali na farko. Waɗannan ayoyi suna jan hankalinmu, suna mai da mu zuwa ga asali ɗaya, shine al-ukhuwatul asli wal insaniya. Sai kuma usuwatun nasab, ukhuwatun nasab. Wani tafiya ta yi tafiya, Annabi Adam alayhi salatu wassalam shine a matsayin ɗan adam na farko da Allah ya fara halitta, kuma ya halicce shi daga ƙasa, kuma ya halicci Hawwa'u daga jikinsa, daga jikin su biyun kuma aka yi mu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga su biyun ne Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, sannan ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam. Daga su biyun kuma Allah ta'ala ya batha, ya yada, ya faɗaɗa, aka yi ta haihuwa. Wasu ruwayan ma sun ce Annabi Adam ya haifi ‘ya'ya ne guda 40. Matarsa ta yi ciki 20 ne, kowane ciki tagwaye take haihuwa. To idan wannan aka haife ku, tunda ba inda zaka je kai aure, dole sai a gidanku, sai kuma a cikin ku. To amma sai ta haifi biyu, ta haifi biyu, to sai a ɗauki matar wannan sai a ba wannan, sai a ɗauko mijin wannan sai a ba matar wannan. Don ka ce ka auri shaƙiƙiyarka, sai a ce a ka auri wacce dai ta gabace ku, ka gabace ta. Haka aka fara auren. Daga nan kuma sai aka fara noma, aka fara kiwo, aka fara sana'o'i. Manyan sana'o'in da aka fara a duniya dama guda huɗu ne. Na farko shine noma, na biyu kiwo, na uku saƙa tufafin sawa, sannan kuma na huɗu gina ruwa, ruwan da za a samu da gidan da za a zauna. Su ne manyan sana'o'in da aka fara. Saboda haka da aka cinkushe a guri guda, sai wannan ya ɗauki matarsa sai ya nan yamma, sai wannan ya ɗauki iyalinsa sai ya gabas, wannan ya ɗauki iyalinsa sai ya kudu. Da haka ne bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai aka ta faɗuwa, wani ya ta tafiya ta tafiya, wani gurin ma ba a gano shi ba a duniya na inda Allah ya aje a zauna, sai bayan shekara nan da shekara 16,000 kafin haihuwa Annabi Isa aka gano gurin, kamar America. Da ba a san da wannan gurin ba gabaki ɗaya da a duniya, sai kawai tsuntsaye ne da dabbobi suke ta rayuwa suke mutuwa, har sai da wani mai kirinki ya tashi ya tsallaka ya je gano gurin, kuma ya gani ya ce ka akwai wani guri mai daɗin zama, kun ji girman gurin, aka ta tafiya. To haka ɗan adam ya matsa ya ga wani guri ya matsa saboda neman abinci da neman gurin zama mai kyau da neman sauƙin rayuwa. Aka yi ta matsawa, aka yi ta matsawa har aka cika duniya. Yanzu dai abin da ake cewa a duniyan nan, yawan mutum ya doshi biliyan 9, kuma ana sa ran nan da 'yan shekaru kaɗan za a kai biliyan 10, kuma ana sa ran ma za a kai biliyan 20, inda an ci gaba da aure ana haihuwa, saboda haihuwar da ake tafi mutuwar da ake yawa. In aka yi mutuwa biyu sai haihuwa 100. Shi yasa nan da nan zaka ga unguwa ta cika, gari ya cika. Da nan duk ba dazuzzuka ba ne ba, gashi an cike shi da mutane, an cike shi da gine-gine, an tsallaka can an cike. Nan gaba, kamar yadda nake gaya wani, nan da shekara 10 zuwa 20 akwai local government da na hango guda bakwai ko takwas za su haɗe da cikin gari. In ka bi nan Kura, saura kaɗan ta haɗe da Kano. In ka bi nan Wudil, saura kaɗan ta haɗe da Kano. In ka bi nan Gezawa, saura kaɗan ta haɗe da Kano. In ka bi can Ɗanbatta, saura kaɗan ta haɗe. In ka bi can Bichi, saura kaɗan ta haɗe. In ka bi can Rimin Gado, saura kaɗan ya haɗe. In ka bi nan abin nan Dawaki, saura kaɗan ta haɗe. In ka bi ta nan Madobi, saura kaɗan ta haɗe. Kumbotso dama ta riga ta shigo gida. To da haka kullum faɗaɗawa ake yi, gurin kasuwanci ake, gurin noma ƙarewa ake yi, gine-gine ake ta yi da kamfaninnika da gurin sana'a da kasuwanni da gidaje. Ɗan adam kullum ƙaruwa yake yi. To ƙalubalenmu shine Allah ta'ala ya sa mana ƙa'ida mu da muka yi imani da shi. Ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
Ku musulmi da kuka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙalubalen ku shine ku zama ƴan uwan juna. Da wannan ne Allah ya cire mana bodoji guda biyar. A musulunci ba boda biyar, ba bodar launin fata, babu ita. Wanda ya ce la ilaha illallah, ya kai jami, babu wannan bodar, musulunci ya dakatar da ita. Boda ta biyu, kabilanci. Ba boda kabila a musulunci. Kai wa wani gori ka ce mu ne Hausawa, ko mu ne Fulani, ko mu ne Bare-bari, ko mu ne kaza. Ba wani wanda zai wani takama da kabilarsa. An daina wannan a musulunci, an soke shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ɗaya ne. Shi yasa Suhaibu ya zo daga Rum, Bilal ya zo daga Habasha, Suhaibun Rumi, Salman ya zo daga Farisa. Sahabbai suka zo daga ƙasashe daban-daban, duk suka zo ƙarƙashin inuwar musulunci, ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan boda ta uku, ba boda jinsi. Ka ce wannan ai mace ce ko wannan namiji ne, a'a, duka bayin Allah ne. Ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya aiki na ƙwarai, ko mace ko namiji. Sannan babu boda ta ƙasa da ƙasa. Ka ce wannan ɗan ƙasa kaza ne, ni ɗan ƙasa kaza ne, babu wannan boda a musulunci. Sannan babu bodar arziki da talauci, ko sarauta da rashin sarauta. In an zo masallaci duka sahu za a yi, ba za a ce wannan sahun malamai ne, wannan sahun jahilai ne, wannan sahun masu kuɗi ne, wannan sahun, a'a, a haɗa sahu a daidaita kafaɗa. In an je Maka ranar Arfa, haɗa kowa take yi, kowa babu rawanin sarki, babu hulan malam, duk cirewa ake yi, a sa fari iri ɗaya. To da Allah yana son ku zama ɗaya, a haɗu gabaki ɗaya a ƙasa ɗaya Saudiya, a gari ɗaya Makka, a rana ɗaya filin Arfa, ana sanye da tufafi iri ɗaya, kuma ana faɗar kalma ɗaya, ana bauta Allah ɗaya, ana kallon alƙibla ɗaya. Da haka don mu zama ɗaya sai Allah ya mana komai ɗaya. To da ya cire wannan boda sai ya kawo mana mahaɗa. Mahaɗan nan ita ma guda biyar ce. Na farko shine Allah mu ɗaya ne. Duk inda musulmi yake a duniya, Allah ɗaya yake bautawa. Ba za ka je ka tarar da wani guri sun ce nasu biyu ne ko nasu uku ba ne. Babu saɓani akan Allah, ƙwaya ɗaya ne. Qul huwallahu ahadun. In dai mutum musulunci yake, to ya san Allah ɗaya ne. Sannan na biyu, manzanmu guda ɗaya ne. Ƙasa ka je ka ce ga in dai musulunci kake, to manzon ka ɗaya ne, shine Muhammad Rasulullah. Yasa kiran sa Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, Muhammadun Rasulullah. Manzon mu ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne. Sannan na uku, littafin mu ɗaya ne, Alƙur'ani. Ba za ka je ka tarar da wani ƙur'anin daban ba. In ka ga bambanci sai dai na ƙira'a, a ce wannan suna Hafsu, wannan suna Warshu, wannan suna wata ƙira'a ɗin, amma dai ƙur'anin ɗaya ne. In ka buɗa shi za ka ga ƙwaya ɗaya ne, kala ɗaya ne, ba ƙari ba ragi. To kaga mun samu Allah ɗaya, manzo ɗaya, littafi ɗaya. Sannan na uku, alƙibla ɗaya. Kowane masallaci ka shiga a duniya za ka ga fa walli wajhaka shataral masjidil haram. Kowane masallaci yana kallon alƙibla, yana kallon Ka'aba. Za ka je ka tarar masallaci sun ce to mu fa gaskiya kudu za mu kalla, wasu ce a'a, mu masallacinmu arewa, wasu ce a'a, gabas, a'a, duka ana kallon alƙibla ne. Shi yasa in ka je Maka sai ka tara an kewaye Ka'aba, saboda kowa ita yake kallowa. Don aka je sai ka ga an mata rawun, an zagaye, an zagaye, an zagaye, saboda da na gabar da na yamma da kudu na arewa, wannan ita ce alƙiblar mu. To kaga Allah ya mana alƙibla ɗaya, Allah ɗaya, manzo ɗaya, littafi ɗaya, alƙibla ɗaya. Sannan ibadar da muke yi a cikin rukunan musulunci iri ɗaya ake yi. Azumin Ramadana in ya zo, ba za ka ga wani ya ce to mu fa gaskiya azumin mu a cikin Sha'aban zami ba. Wasu ce a'a, mun mai da namu Shawwal. In ka ga saɓani sai dai na ganin wata. Wani ya ce ya gani, wani ya ce shi sai gobe zai ɗauka. Amma dai ba saɓani akan cewa watan Ramadana a duk duniyar musulmi sun yarda shine watan azumi. Shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. An yarda da wannan. Ko ina musulmi suke a duniya, Watan Ramadana suke ɗaukan azumi a cikinsa, babu wani musulmi da ya ce shi ya koma wani watan daban. Sannan sallah biyar ce. Ko ina ka je a duniya biyar za ka gani. In dai musuluncin irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallah biyar ce. Azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. A kowane masallaci su ma biyar ɗin suke. Ko ya canza mata kamanni. Inda ake karatu a bayyane, yanzu akwai wani masallaci a Kano da suke karatun azahar a bayyane? Ko kana sallah a kurin ko baka yi, karatun azahar ɗinsu raka'o'i hudun nan duk a ɓoye ake. Duk da ka ji ana magariba zaka ji biyun farko a bayyane, ɗayan ƙarshe a ɓoye. In ana isha, biyun farko a bayyane, biyun ƙarshe a ɓoye. In ana asuba, biyun nan a bayyane ake. Ba za ka ji wani masallaci kai sun ce su asubar su a ɓoye za su ba, la'asar ɗinsu a bayyane ba. Kowane masallaci, da wanda kake sallah a ciki da wanda baka sallah, da wanda kake zuwa da wanda baka zuwa, baka samu bambancin yadda ake sallah ba. Dan bambancin da zaka gani bai fi wani ya ɗora hannu a ƙirji wani ya saki ba. Rigimar kabalu ce da sadalu. Ita ma da aka yi wuta aka yi wuta, ƙarshe yanzu an daina rigima akan kabalin da sadalin ma. Amma da masallacin kabalu da masallacin sadalu ko gaisa ba a yi. Ce kakka je layin yan kabalu, kakka je layin yan sadalu. Wannan mai sai da kunun ya kabalu ce, wannan layin na yan sadalu ne. Yanzu da ilimi ya zo, wa yake wani rigima kabalu da sadalu? Kun ga ba an kau da wannan, ilimi ya kau da wannan. To saboda haka kun ga ashe kenan wato wannan ɗaya ne. Haka nan ka zo zakka, ba mai inkarin a bada zakka ko a fitar da zakka ko a yi zakka. Haka nan haji, zaka ko ina a duniya tattaruwa ake yi a taho. Za ga tutocin ƙasashe. In ka je Minan nan, ka hau kan gadan nan, ka kalli gabas, ka kalli yamma, ka kalli kudu, ka kalli arewa, za ga tutocin ƙasashe. Kusan da wuya ka ga ƙasar da bata da tuta a duniya. Wata ƙasa an bata mutum 200,000, wata an bata 100,000, wata ma mutum 5, wata ma mutum 10, da ƙasashe ko ina a duniya an zo domin neman yarda Allah. Kowa yana labbaik Allahumma labbaik. Kun ga ashe asalin addinin mu ɗaya ne, addinin ɗaya ne, al'umma ɗaya ce, Allah ɗaya ne, manzo ɗaya ne, littafi ɗaya ne, alƙibla ɗaya ce. Saboda kada a zo a rarrabu. Bisa Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu. To wannan shine gata na biyu da Allah ta'ala ya mana a cikin wannan musulunci. Gata na uku da Allah ta'ala ya shar'anta mu'amalat. A cikin mu'amala guda huɗu. Wanda suka shafi ƙudirewa akan abu uku: Allah da manzansa da ranar lahira. Sannan akwai ayyuka na ibada wanda muka bayanin sallah, azumi, zakka, haji da tauhidi. Sannan akwai mu'amala, mu'amalan nan ta auratayya da ta kasuwanci. Ita kanta mu'amalar malamai sun kasa ta wajen kaso kusan 40 da wani abu. Duk abin da zai haɗa wani da wani sunansa mu'amala. Ko siye da siyarwa ne, ko bashi ne, ko rance ne, ko ajiya ce, ko aro ne, ko tsintuwa ne, ko aikin ofis ne, ko aikin gona ne, wannan yana wa wannan aiki, wannan yana biyansa, ko aure ne, wannan ya aura a wajen wannan, wannan ya aura a wajen wannan. Nasaban wasu hira kenan. Wani nasaba ta haɗa ku, wani kuma auratayya ta haɗa ku. Kuma da waɗannan abubuwan ne Allah ya kulle tsakanin al'umma, tsakanin gida da gida. To sai kaga wannan gidan da wannan gidan mai alaƙar su? Sai wani ɗan nan gidan ya ce ya ga ƴan nan gidan yana so. Sai da ya aura shikenan aka haifi ɗa, sai ya zama jikan nan gidan, jikan nan gidan. Kaga Allah ta'ala ya haɗe gidaje. Wani kuma sai ka ji ya ce shi fa baba zai auren a Kano ba, ina za ka? Sai ce Maiduguri za shi. Sai je ya ɗauko babarbariya ko shuwa a Maiduguri ya kawo nan. Sai kaga 'yan Maiduguri sun yi mota mota sun zo sun sauka a gidansa. Saboda ya je ya ɗauko musu ya, sai ka da an haifi ɗa sai ka ji ya ce za ni Maiduguri in je in ga dangin babata. Don kuma su ce za mu Kano mu je mu ga 'yanmu, wannan ma za shi kaza. Sai ka ga auratayya tana haɗa zumunta tsakanin ƙabilu, tsakanin gidaje, tsakanin unguwanni, tsakanin garuruwa. Shi yasa yanzu an riga an haɗe, ba wani wanda zai ce ƙabila kaza. Yanzu a Najeriya duk an aure juna. Wani matarsa Bayarabiya ce, shi kuma Bafulatani ne. Wani matarsa Shuwa ce, shi kuma kaza. Duk an haɗe an zama ɗaya. Yanzu ba wani rigima ƙabilanci a Najeriya in dai ba son zuciya za a yi ba. Kowa ya auro kowace kala. Addini ya zo ya kau da waɗannan shiriritar.
Ko ina yanzu aure ake yi. Wanda ya je can NYSC ɗin sai ka ji ya ɗauko ta Ibo ya taho da ita. Eh, tana sallah ba ta ba matsala, sai so sa ya faɗa to ɗan ya sunansa. Ibo Bahaushe? In an yi Hausa Fulani to an yi Hausa Ibo. Wani sai je ɗauko Bayarabiya, an yi Yaruba Hausa. Sai ka ga an haɗe da ana ta haɗewa a Najeriya. Wannan NYSC da ake zuwa da makarantu da ake zuwa da tarurruka, siyasa ta haɗe mutane. In an tashi siyasa ba a faɗan wannan bambancin. In an tashi makaranta haka ne. In an tashi duk an haɗe an zama ɗaya, da aikin police da aikin post da ake yi duk an haɗa, kowace ƙabila tana da wakilci a ciki. Kaga waɗannan rigingimun mu dama addini bai yarda da su ba. A rigima a kashe mutane saboda su ƙabila kaza ne, ko a halaka su saboda ba sa jin yare kaza, musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka sai ya haɗe mu ta ɓangaren mu'amala da kasuwanci, wani ya siya a gurinka ka siya ka ci riba ka ji daɗi, wani ya auren maka, wani ka aura, wani ya baka aiki, wani ka bashi aiki, wani kai makotaka da shi, ya taso daga gari kaza ya zo unguwa kaza ya gina gida, kai ma ka taso ka zo ka gina, sai ka ga kun haɗa makotaka, ‘'ya'yansa su shiga gidanka, naka su shiga gidansa, sai ka ga an zama ɗaya. Duk waɗannan su ne mu'amala da musulunci ya shimfiɗa waɗanda yake son ya haɗe al'umma musulmi. Kuma in kuka duba duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ta'arifin musulunci sai ya faɗi mu'amala. Al-muslimu akhul muslim, sai ya ce me? La yazlimuhu. To da a cikin babu mu'amala ne, zalunci yana zuwa ne a babu mu'amala. Ka siyi kayan mutum ka ki bashi kuɗin, ko ka rance ka ƙi biyansa, ko ka ɗauki abinsa ka ƙi bashi, ko ka kai masa duka, ko ka ci mutuncinsa, duk waɗannan su ne zulm. Sai ce la yazlimuhu, sai ce wala ya khazluhu. Me ma'anan khazl? Takhzil, ka tabar da mutum ya nemi agajinka ko ya nemi taimakonka ko ya nemi kariyarka, kana da iko ka ƙi masa. Akhul muslim. Sai ce haqqul muslimi alal muslimi sittun. Sai sake faɗan mu'amala, iza laqitahu fasallim alai. Idan ana son a ƙarfafa ƴan uwantaka tsakanin musulmi a dinga sallama. Sai ce wallazi nafsun Muhammadun biyadi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ku yaɗa sallama tsakaninku. Assalamu alaikum, alaikum assalam. Me ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Ka san ko in ka ce wa mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka san me kake nufi? Na farko dan ka ce wa mutum assalamu alaikum, kana nufin me? Me fassara assalamu alaikum? Aminci daga me? Na farko ina son Allah ya amintar da kai. Na biyu ka aminta daga gare ni, ba zan taɓa dukiyarka ba, ba zan taɓa mutuncinka ba, ba zan taɓa rayuwarka ba, ba zan maka sharri ba, ba zan maka ƙage ba, ba zan maka hassada ba, ba zan maka ƙeta ba, ba zan maka mugunta ba, ba zan maka sharri ba, ba zan ƙika ba, ba zan su ne ma'ana assalam. Sai kuma kace wa rahmatullah, bayan haka ina roƙon rahama Allah ta lulluɓe ka. Wa barakatu, bayan haka ina son Allah ya saukar da albarka a kanka. Bisa suka ce miftahul alaka, da ka gamu da mutum ka sau masa fuska, kar ka ɗaure fuska. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, sakin fuskarka ga fuskar dan uwanka sadaka ne. Mata suna cewa shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗar tabarma. Kika zo gida kika ga kowa ɗaura fuska, za ka miki ruwa aka ajiye ana ta shan kunu, ai sai ki tattara gyalanki ki tattara gudu, saboda ba a sau fuska ba, dan an shimfiɗa tabarma ba ta da amfani. Saboda ka sakin fuska, al-tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Sannan ya ce ka miƙa masa hannu ku gaisa, kai masa sallama. Da waɗannan ukun sun samu, an samu fitahul alaƙa. Za laqitahu fasallim alai, wai za da aka fa ajibhu. Yace in ya kiranye ka, ya kira ka ka amsa. Kiran nan zai iya ɗaukar ma'ana da yawa. Wane ka ce na'am, ko ya kira ka zuwa ga wani taro, ko ya kira ka zuwa ga wani abu da ya shafe shi, ko ya kira ka zuwa ga wani aikin alheri, ko ya kira ka zuwa ga wani agaji da za ka yi masa ko kawa wani. Ma'ana duk sanda ya gayyace ka abin da yake akwai alheri a ciki ka amsa. Zada aka fa ajibhu. Wai zastan sahaka fansahla. Idan ya nemi nasihaka, ya nemi shawararka, ya nemi karantarwarka, ya nemi shiryarwarka, ya nemi iliminka, kana da shi, annabi ya ce ba shi, alayhi salatu wasallam. Wai za marida fa'udhu. Idan aka sanar ba shi da lafiya, Annabi alaihi salatu wasallam je ka duba shi, ko a asibiti ko a gida. Wannan dubiyar tana ƙara alaƙa. Ba shi ba lafiya za ka kai masa asibiti ba, amma ka je ka ce masa sannu, Allah ya sawaƙe. Mata fattabi'u. Can Allah ya masa cikawa, to ka zo a yi jana'iza da kai, kai masa addu'a. Duk wani annabi alaihi salatu wasallam so ya dabdin al'umma ta zama guda ɗaya. Sai kuma ya ɗauko abu da shi ba a ganin sa, amma kuma yana da tasiri akan ƴan uwantaka a musulunci. Shine ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. An ce ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kowane hadisi ba akan musulunci da yan uwantaka, wannan hadisin kaɗai ya isa ƙalubale. Domin an jingina yan uwantakarka da ƙaunarka alheri ga ɗan uwanka da imaninka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ka zama cikakken mumini ba sai ka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so ma kanka. To me kake so ma kanka? Kana so wa kanka alheri, kana so wa kanka ka ji daɗi, ba ka son ka shiga wahala, ba ka son ka shiga kunci, ba ka son ka shiga rigima, ba ka son ka shiga fitina, ba ka son ka rasa. To duk abin nan da ba ka so, tattara suka ce shi ma wancan ɗan uwanka kada waɗannan abubuwan su same shi. Wani malami ya ce yanzu ba ma mutum ya so maka abin da yake so, ya bakka ka huta ma ya gagara. Ya bakka kan ma ya so maka komai, kai ya ƙi maka komai, ya ƙyale ka kawai ya gagara. Sannan ce matsalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Yace misalin musulmi muminai yan uwa, sai annabi sallallahu alaihi wasallama da yake balaga ce Allah ba shi hikima da balaga na dunkula abu a cikin kalma ɗaya, sai ce misalin gangar jiki ce. Ka san gangar jiki ai. Gangar jiki abubuwa ne tili a jikinta, kowa aikinsa yake, bai damu da aikin kowa ba, amma in ɗaya ba shi da daɗi duk jikin baya huta. Ido aikinsa kallo yake, baya wa hanci hasada cewa kai me yasa kake jin kanshi, ni ya kamata in ji kanshi. Babu rigima tsakanin ido da hanci, babu rigima tsakanin hanci da baki, babu rigima tsakanin baki da kunne. Yanzu da kunne da ce sai an kunne baki, sai an sa loma da kunne. Ko kuma kunne ya ce, shi kuma baki ya ce, ni kuma ya za a ce kunne shi yake ji, ni kuma ni ma ya kamata a ce in ana magana bakin ka za ka buɗe saboda ta nan kake ji. Kowa aikinsa yake na wajen fa kenan. Ƙofofin nan guda tara da Allah ya huda maka, ya sa maka ido biyu don ka gani, ya sa maka hanci biyu don ka shaƙa, ya sa maka baki, ya masa kwaba guda biyu, ya maka kunnuwa, ya maka gaba, ya maka baya. Duk waɗannan ƙofin da ya maka, kowa aikinsa yake, amma ba mai wani hasada, ba mai neman rigima, ba mai neman aikin wani. Daga waje fa kenan. Daga cikin kaje, koda na nan na aikinta, hanta na nan na aikinta, saifa na nan na aikinta, huhu na nan na aikinsa, zuciya na nan na aikinsa, ƙwaƙwalwa na nan na aikinta. Komai da Allah ya raba musu aiki, kowa yana ta aikinsa don a samu gangar jiki guda ɗaya mai lafiya. Wannan balaga ce matuƙa. Amma an ce yana ciwon haƙori, sai ka kasa bacci. Duk jikinka sai ya kasa bacci saboda haƙorinka ɗaya ya samu matsala, ko kana ciwon ido, ko kana ciwon ciki, da ɓangare ɗaya yana ciwo, duk ragowan jikin sai ya amsa baki ɗaya. Sai ya amsa. Shine annabi alaihi salatu, saboda balagar iya magana alaihi salatu wassalam, ya ce misalin ku kamar jiki ne. Kowa ya je ya aikinsa, amma a zama a jiki ɗaya. Duk da aka yanka ko aka soka ko aka ƙona, sai ka ji zafi a jikinka baki ɗaya. To da jiki gaba ɗaya yana karɓar taɓawa na zafi ko na sanyi ko na motsi. Sai ce kuma almumin lil mumin kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Sai ya ƙara ba da misali na biyu. Wancan misalin gangar jiki ne, sai kuma ba da misalin gini. Duk wanda za a yi gini ya san abubuwan da ake nema sun fi 100. Kafin gini ya tsaya, abubuwan da ake nema sun fi 100. Tun daga samun filin da masu zana filin, a fara kawo yashi daban, a kawo siminti daban, a kawo dutse daban, a kawo rodi daban, a kawo katako daban. Kowa zo ya kama aikinsa, fulamba na yi, birkila na yi, electrician na yi, ruwaya na yi, kafinta na yi, kowa zai zo ya aikinsa.
A haɗa siminti, a haɗa shi, a kwana, a saka ruwa, ake so a samu shi ne gini. Kuma ya zo daban-daban, amma an haɗu. Da an bar yashi a inda yake, an bar dutse a inda yake, siminti a inda yake, katako a inda yake, menene kuwa inda yake, da ba za a samu gini ba. Sai an zo an har haɗa. Kun ga balaga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce misalin ku kamar gini ne. Yanzu nan ka taɓa nan zaka ji shi da ƙwari. Yace to haka ya kamata ku zama, kun cure, kun lailaye, kun mulmule, kun cure, kun haɗe, kun zama abu guda. Amma sai muka tarwatse, muka fashe, muka watse. To in jiki ɗaya ne, da an soki nan zaka ji zafi, amma yanzu sai a soki nan mutum bai ji zafi ba, sai a matsi can mutum bai ji zafi ba. Kwanan nan na ji wani abin takaici, wani da aka ce an kai ma Isra'ila ta kai ma Falasɗina hari, sai ce wasu Falasɗina nan yan wace ƙungiya ne tukunna ma? Kaji. Musulmi ne fa, amma wai ya ji nasa ne ya tausaya musu, a ƙungiyarsa suke ko a ɗariƙarsa suke kafin ya tausaya musu. An kai musu hari, amma yana tambaya wai su ‘yan wani ɓangare ne a musuluncin tukunna? ‘Yan namu ne ko ba namu ba ne? In ba nasu ba ne, to shikenan Isra'il ci gaba da kashe su saboda ba sa ƙungiyarsa. Suna kalmar shahada, suna salati, suna sallah, sun imani da Qur'ani, sun imani da manzo Allah, sun imani da musulunci, amma tunda ba ‘yan ƙungiyarsa ba ne, a ci gaba da kashe su. Don aka wayi gari wannan divide and rule kenan. A rarraba kanku don a ci gaba da wulaƙanta ku. Wani abin yana burge maƙiya musulunci. Su kawo hari, sai ka tambaya wai wa aka kaiwa ne? A ce ai ba ɗan ƙungiyarka ba ne, ba ɗan ɗari ce. A to da sauƙi. Na ɗauka ɗan ƙungiyarmu ne in tashi kunuti ko in tashin Allah isa ko in kai masa gudunmawa, amma tunda ba ɗan ƙungiya ta ba ne, ba ɗan ɗariƙa ta ba ne, a ci gaba da kashe shi. Kun ga sun yi nasara ta nan. An saka wannan abun a zuciya. Shi ma kuma abin da zai tambaya kenan ɗayan, shi ma in an kama hari sai ce ai ba namu ba ne. An taɓa tara musulmi a ƙasar nan, aka kashe su, aka ƙone su, amma wani sai ce ai ba namu ba ne. To wanda suka kashe sun naku ne? Tunda dole ɗaya ne, ko wanda aka kashe naka ne, ko wanda ya kashe shi naka ne. Kafirai ne fa, maƙiya musulunci, suka tara musulmi a cikin mota, suka kashe, suka ƙona su. Shi wani ya tambaya aka ce ba nasu ba ne, ya ce a to da sauƙi. To wanda suka kashe sun su naka ne? Ai akalla ma ko baka yi aiki da kowane hadisi ba, ka yi aiki da hadisin unsur akaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki dan uwanka in yayi zalunci, ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi. Annabi sai ya ce kakka bar dan uwanka a kowane hali. In shi zai zalunci, ka taimake shi, in shi za a zalunta, ka taimake shi. To a nan ne abin ya ɗaure wa sahabbai kai. Suka ce ya Rasulallah, mun san yadda za mu taimake shi in shi aka zalunta, amma shi azzalimi wani taimako za a yi masa? Sai annabi ya ce ku hana shi zalunci. In kuka hana shi zalunci, kun taimake shi don kun raba shi da haƙƙin wani. Saboda in ka tashi taimako, duba ɗan uwanka, shi aka zalunta, ka ce a'a, ba shi haƙƙinsa. Akwai wani lauya da muka taɓa yi, mutumin kirki, ya rasu, Allah ya ji kansa. Idan ka kawo masa kes, sai ce gaya min gaskiya. Sai ka gama bayani kaf, sai ce tsakani da Allah Alhaji baka da gaskiya. In na yi shari'an nan ma na kare ka a gaban Allah, kuma ba lauyan da zai kare ka. Shawara ta, tunda abin nan ba naka ba ne, ka mayar musu da abin su. Sai daina samun kwastoma. Ya rasu, jana'izarsa in kaga irin ɗan adam ɗin da ya cika a jana'izarsa, kuma da hakan jama'a suna son sa, suna irin cikar da aka yi, ni dai da daɗe ban ga wani lauya ya mutu an yi irin wannan cikar ba. Mu kanmu muna wani guri aka gaya mana, muka aje abin da muke muka tafi. To ya taɓa zuwa ya shiga wani kes ɗinmu, wani zai cuci wani, aka dama shi kes ɗin mara ƙarfi yake yi, ba yi da kuɗi, bai tara kuɗi ba, can basa kullum ana ta guduwa. Sai ce wannan abin baka da gaskiya, in ma mun je akwai dabarun da zami shi wannan tsarin mulkin da irin wannan namu kundin, duk yadda ka juya shi juyuwa yake yi. Ko kisan kai kai akwai dabarar da sai ce a je asibiti a duba kanka.
Ce akwai hauka ne, saboda haka mahaukaci ana sauƙi, ko kuma ƙarƙashin wata pressure ne, ko kuma a'a, wani abu aka yi maka na fushi, ko kuma a'a kaza, zan iya dabara, ko in ce kai ba ma kai ka kashe shi ba, wani ciwo ne a jikinsa, shi gawa a je a duba ta ba ta da ciwo, duk dabarar da zan wanke ka ina to, amma an je gaban Allah duk waɗannan dabarun ba sa fita. Yau mai yanfa'u sadiqina sidquhum, kawai mai gaskiya ne zai sha a ranar. Shine unsur akaka zaliman aw mazluman, shi wanda ya zalunci ka gaya maka gaskiya, abin da kake ba daidai ba ne. Shi wanda aka zalunta aka ce kai kuma ina tare da kai sai na karɓo ma haƙƙinka. To Annabi alaihi salatu wasallam, yanzu da mun yi aiki da wannan, ai da abubuwa da yawa sun kau. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya samu wani Alhaji, ya ce, "Alhaji, neman taimakon ka nake." Ya ce, "Na me?" Ya ce, "Wani ɗan kasuwa ne, kusan kuna da alaƙa da shi. Ni na yi mu'amala da shi ta miliyan 20 ya riƙe. Na yi ya bani, ya ƙi ya bani. Shi ne nake son kai mun taimako." Ya ce, "To wani irin taimako zan ma?" Ya ce, "Ka ce naka ne. Kawai ka ce naka ne kuɗin nan. Ka ce naka ne ka bani, to zai bayar." Ya ce, "Shi kenan abin da zan ba?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To kira shi a waya." Ya ce, "Alhaji, kuɗin nan." Ya ce, "Allah, yanzu ba a samu kuɗin nan ba." Ya ce, "A'a, na zo gurin mai kuɗi ne, bari haɗa ka da shi." Ya ce, "A Alhaji, lafiya? Yau ai kai wannan kuɗin na ne na bashi." "A'a Alhaji, ai za a kawo insha Allah." Saboda ya san akwai na waɗanda ba za su ciyu ba. Ya sa lokaci ya kawo masa kuɗinsa, ya karɓa, ya ƙirga, ya ce, "Ungo, su ne sun cika." Ya ce, "To je ka." Kaga anan ba kuɗi ya bashi ba komai ba, amma ya amfani da matsayinsa ya taimake shi, ya fito masa da haƙƙinsa. Inda shi aka bari sai a yi ta wahalar da shi, shi ba kowa ba ne, bai san rigima ba, bai san kan komai ba, sai a cuce shi. Amma wannan ya yi amfani da alfarmarsa ya taimaki wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wannan. To da abin ya kai matuƙa ma sai aka ce kuma akwai martabatul ithar a musulunci, wanda shine gaskiya sai dai mu karanta mu wuce. Martabatul ithar shine marhalar da za ta kai ka haƙura da abin da ka ba. Sahabbai sun kai wannan. Sa'ad bin Mu'az ya sauka a gidan Abdurrahman bin Auf, sauka a gidan Sa'id al-Ansari. Sai ce masa, "Ya kai dan uwana, kayo ƙaura ka baro Maka, ka zo ka sauka a Madina, can iyalanka suna can, gidanka yana can, an ƙwace komai, dukiyarka an ƙwace, nan baka da kowa, kuma gashi ba ranar tafiya bace, balle a ce gobe za ka koma ko jibi. To ni da ka sauka a gidana ina da gida, zan raba biyu, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Yanzu wani bako ne za ka yi bako, ya yi hijira, ɗan uwanka ne daga can wani gari ko wata ƙasa, an koro shi, yaƙi ya koro shi, ka zo ka raba gidanka ka bashi rabi. Aƙalla ka bashi shago ko boys quarter ya ɗan zauna kafin ya nasa." Ya ce, "Sannan ina da jari, jarin ma zan raba biyu, ka ɗau rabi, in ɗau rabi." Ba a nan ya tsaya ba, ya ce, "Mata na biyu, da uwar gida da amarya, zan saki ɗayan da kake so ka aura." Kara makalla. Kuma sai da ya bashi dama ma ya zaɓa. Uwar gida kake so ko amarya? Za su leƙo, ka duba da kyau. Wannan amarya ce, wannan uwar gida ce ta kwana biyu. Ko kuma gogewa kake so ta uwar gida, in sabunta kake so amarya, ka zaɓa da kanka ce wannan. Sai ce, "To ke baiwa Allah, na sake ki saki ɗaya, za ta yi idda kwana zuwa idda wata 3 ko jini 3, in ta gama shikenan." Shi ɗin kuma shi zai zama wali a ɗaura masa aure. Ya wakilce shi ya je ya karɓo masa auren, kuma ya zauna a gidansa. Zuciyar ta kai wace iri? Wannan zuciya ina ta kai? Tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, yan uwa. In kana karanta wannan, in banda ya tabbata hadisi ingatattu, wallahi sai mu ce dan adam ba zai iya kaiwa wannan matsayin ba. Ba za ka taba zato wani dan adam zai kai wannan matsayin ba. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Ibn Kasir ya rawaito ƙarƙashin ayan wa yusiruna ala anfusihim. Cewa an fita yaƙi sai aka ji masahabbai guda uku rauni. Sai aka kawo ruwa aka kwantar da su, kowa yana son zai sha ruwa. Sai na farko ya ce a bani ruwa. An zo kusa da shi, shi ma na cewa ba shi ruwa. Don haka sai ya ce a ba wancan. Shi ma na kusa da shi sai ya ce a ba shi ruwa. Shi ma wancan sai ya ce a ba wancan. Ƙarshe na farko.
Sha ba. Na biyun shi ma bai sha ba. An zo kan na ukun, sai aka tarar ya cika. Aka dawo kan na biyun, ya cika. Aka koma kan na farkon, ya cika. Gaba ɗayansu haka suka rasu, kowa yana buƙatar ruwan amma ya haƙura. Yau an kawo abu kokawa miki, kowa ya ce ban samu ba. Da ka bashi ya duba ya ga wanda bai samu ba sai ya ajiye a gabansa. Bayan so ake yi ana ta miƙo maka, kana miƙawa, kana ta miƙawa, kana ta miƙawa, har sai an ce ya isa haka, sai ka aje ɗaya a gabanka. Na'am. Wallahi abin malam ana faɗar rayuwa wasu malam sai ka ji abin kai, sai dai fa Allah ya yafe mana kawai. Sun kai wannan matsayin na tarbiyyar da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya masa habbai. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bi khasasa. Akwai wanda ya haƙura da tuwansa na dare da ƴaƴansa da matansa da shi suka haƙura da tuwansu na dare suka ba bako. Shi ma na ƙarƙashin wa yu'thiruna ala anfusihim. Abu Talha al-Ansari, wani bako ya zo bayan Isha. Dama bakon bayan Isha abinda zaka fara bashi abinci da masauki. So da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga bako mun yi, wa zai tafi da shi? Tunda kullum baki ake, kullum Madina cike take da baki masu zuwa ɗaukan ilimi, masu zuwa koyarwa, wanda aka matsa musu a garin suka zawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah a bani. Ashe shi bai san gidansa abinci ya ƙare ba. Ya karɓi bako ya je ya ce wa matarsa ga bako, tace bako kuma? Tace eh, tace ta yau abincin gaba ɗaya da na tattara shi na dafa, ko kai ka ci kai kaɗai, ko ni in ci ni kaɗai, ko ƴaƴanmu su ci su kaɗai, ba zai ishe mu mu uku mu ci mu koshi ba. Abincin na mutum ɗaya ne. To yanzu kuma ka zo da mutum huɗu. Wa zai haƙura? Ni in haƙura, kai ka haƙura, ƴaƴanmu su haƙura a ba baƙo, ko baƙon na a ba shi haƙuri, a kawo masa ruwa da keso da fulo a ce ya haƙuri. Wa zai haƙura? Sai ce ni zan haƙura, ke ki haƙura, ƴaƴanmu su haƙura, mu ba baƙon. Sai ta ce to ai ka san al'adar baƙi ba sa cin abinci su kaɗai. Idan kuka ci abinci na bai ishe ku ba. Sai ce na san dabara. Ina sai ce to ki kawo fitilar ki ajiye a tsakaninmu, ki ajiye abinci. Sai za ki wuce sai ki buge fitilar ta zube. Sai ki ce mu ci gaba da ci, za ki je ki kwano fitila, sai ki zaman ki. Yanzu a duhu muke ni da shi. Ni kuma sai in masa bismillah a duhu. Sai in ɗauke hannuna ya ta yi shi kaɗai. Zai ɗauka ni ma ina yi. Don mutum ya kawo abinci kaga bai sa hannu ba, kai ma sai ka tsorata. Saboda haka sai aka kashe fitila, baƙo ya dinga zabga loma. Bai san mai gida baya loma ba. Ya cinye abincinsa shi kaɗai ya share. Mai gidan ya kwana da yunwa. ‘Ya'yan gidan nan suka kwana da yunwa. Uwar gidan ta kwana da yunwa. Dan da take masa to idan ‘ya'yanmu sun yi kuka, ya ce ki dinga lallashin su har gari ya waye. Ba su gaya wa baƙon sun yi wannan plan ɗin ba. Baƙo bai san me ya faru ba. Bai san cewa a gidan nan da aka kawo masa abinci shi kaɗai ne ya ci ba. Bai san mai gidan nan da yunwa ya kwana ba. Bai san uwar gidan nan da yunwa ta kwana ba. Bai san 'ya'yan gidan nan da yunwa suka kwana ba, amma Allah ya sani. Ko bai gaya masa ba. Sai da safe ya kama hannunsa sun je masallaci, kawai sai ji manzo Allah yana ce masa laqad ajiba rabbukum mimma sana'atum laylata. Allah ya yi mamakin abin da kuka yi jiya. Sai baƙo ya ce to me aka yi jiya? Shi ya san ba wani abu da aka yi face an kawo masa abinci ya ci a cikin duhu. Me ya baƙo a cikin abin da aka yi jiya? Shi kansa bai gaya masa ba, amma Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan sahabin naka ka yabe shi kuma ka isar masa da wannan sako, na gode masa akan abin da ya. Sannan bakon ya san me aka yi, sai annabi sai yake cewa ai jiya da ya sauka a gidanka abincin mutum ɗaya ne a gidan, da yunwa ya kwana, matarsa da yunwa ta kwana, ‘ya'yansu da yunwa suka kwana, kai kaɗai ka ci abinci a gida. Sannan bakon ya ji me ya faru. Da ba zai gaya masa ba har abada. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An ce wani sahabi ya taɓa cewa kai ni ko ina sha'awar ra'as mandi. Kun san ra'as mandi, kan rago. Ana gyara shi, ko yanzu ka je Saudiya zaka ga gurin da ake cin kan rago cika ake yi. Mutanen Yaman ɗin nan suna gyara shi, a kwankwashe shi, a gyara shi. Zaka ga ana auna abin nan, akwai inda ake sai da kafafuwa, akwai inda ake sai da kan rago. Rasumandi suna sa masa kayan ƙanshi, ka ji ya da fulugum. Sha'awar kan rago, a ja kasu, a je a dafo shi. Malam da aka dafo aka aje a gabansa, ƙanshin nan ya buge shi. Ya ce kai, amma fa kan ragon ya yi daɗi. Ya ce kai, Dama kuma an ce ɗayan ku ba shi da imani sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Yace na san makoci na zai fi ni sha'awar kan ragon nan, a kai masa. Shikenan aka rufe, aka kai ba shi ma yana buɗe ce ka, amma dai ina sha'awar, to amma makoci fa, a kai wancan. Kusa abin da ya faru, da aka dinga zagaye, aka dinga zagaye, sai da aka dawo na farko. Allah ya sai ya ci. Me faru? Aka ce ya tambayi yaron me ya faru, ya ce wallahi duk wanda ka tura nan shi ma na gaba yake tura, shi ma na gaba yake tura. Ya ce to alhamdulillah, tunda Allah ya dawo da shi ko ba zan tura wani ba. Wani irin son juna ne wannan akrama kan. Sahabbai guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Da aka je aka yaki aka dawo, sai ce to mu mu yi gaba, ku yi mana gadi, saboda an ce ana bin mu, kai ai ta harbin mu muna tafiya. Suka tashi suna gadin, sai suka tsaya inda farin wata zai haska su ana ganin su, su ma suna ganin kowa. Suka tsaya a cikin haske. To sai dan ya ce to kaga muka gadi mu biyu da daddare duk bacci za mu. Abinda za mu, kai ka fara yin na wani awanni, ni ne bacci. In kai awanninka sai ka tashi, ka tashe ni, ni sai in tashi in gadi, kai kuma sai kai bacci. Haka ne zai sa idan mu gaba ɗaya har waye gari yana aiki. Amma muka tsaya gaba ɗaya bacci zai iya ɗauke mu gaba ɗaya. Sai iya da wannan shawarar, sai ce to ni bari in kwanta. Sai ɗayan ya kwanta, sai ɗayan ya tashi yana gadi. Sai ce a to ai bari in haɗa abu biyu mana, tunda gurin da nake gadin nan gabas ne, maimakon tsaya ina ta kallon gabas in tada sallah mana kawai. Sai tada sallah, yana sallah yana gadi. To tunda a cikin hasken wata yake, sai wani daga cikin kafirai sai hango shi. Sai ce a kaga wani a tsaye kuma gashi ma a haske ana hango shi. Sai ce ba shi kibiya. So da aka yi saitin kibiya yana cillowa sai ta cake masa a cinya. Har yanzu fa yana sai ƙara ba shi wata. Ya sake cillo masa kibiya ta sake cake masa a cinya. Sai da masa kibiya uku. Yana wanda yake kwancan sai ya ji muryarsa tana ɗan rawa, alamar raɗaɗin da zogin wannan kibiyoyin. Sai ya farka, yana farka sai ya ga jini na zuba, ga kibiyoyi guda uku. Sai tsaya ca. Shi kuma da ya ga ya farka sai ya ƙarasa sallar, ya sa taimaka masa aka cire kibiyoyin. Sai ce me yasa baka tashe ni ba, me yasa baka? Sai ya ce na farko lokacin ka bai ba, ya kamata in tashe ka lokacin ka bai ba. Na biyu, surar da nake karantawa lokacin da aka cillo min kibiyar nan, daɗinta ya sa ban fara jin raɗaɗin kibiyar ba sai da nace assalamu alaikum. Daɗin Qur'ani. In da ma ba magana daɗi yanzu karanta Qur'ani na daɗi sai da karanta. Daɗin surar da daɗin ayar. Ita ayar tana da wani daɗi da wani garɗi. Mu ne yanzu ba ma jin garɗin da daɗin. Kana karanta Qur'ani sai dai ka ji daɗin muryar, amma daɗin abin da Allah yake faɗa, daɗin darasin da ke cikin ayar, ya ce wallahi ya mantar da ni raɗaɗin sai da na ce assalamu alaikum sannan na ji raɗaɗi. Kun ga musulunci abin da ya fara kenan yan uwa, kuma da haka ya kawo mana zuwa wannan lokaci da muke ci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ja kunnen mu akan kada mu dinga cutar da junanmu. Daga ciki ya gaya mana kada ɗayan ku ba shi da imani sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa, ya ƙima ɗan uwansa irin abin da yake ƙima kansa. Sannan ya ce kada mutum ya cuci ƴan uwansa musulmi da baki ko da aiki. Sannan ya ce musulmi ya zama mai tawazu'u ga ƴan uwansa musulmi da ƙanƙan da kai, kada ka dinga nuna mutane girman kai da isa da nuna isa. Sannan ya ce kada mutum ya ɗauki gulma ta musulmi ya kai ma wani, ko kuma ya ɗauko ta wani ya kawo masa. An ce duk mai kawo maka gulman wani, kai ma sai ya ɗauki taka ya kai. Sannan ya gaya mana cewa wato kada mutum ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi ko da sun samu matsala, ƙauracewar da za ta wuce kwana 3. Sannan ya ce kyautata wa ɗan uwansa musulmi daidai gwargwadon abin da zai iya daga ɓangarensa. Sannan ya ce kada mutum ya shiga wurin mutum sai da izininsa. Kuma ya ce ya yi kyakkyawan mu'amala da mutum ta hanyar da ta dace. Saboda ƙarancin shekaru a dinga tausaya masa saboda shekarunsa. Dattijo a bashi kimarsa, yaro kuma a bashi tausayin yarintarsa. Sannan kuma ya ce mutum ya kasance In yana tare da mutane zama mai sakin fuska, mai kyakkyawan mu'amala. Sannan ya ce ba za a ƙirga ka musulmi na ƙwarai ba sai ka yi wa mutum alkawari ka cika masa, ka dinga cika alkawari. Ta ce ko mutum ya yi wa mutum insafi, kada ya cutar da shi, kada ya ɗauki alhakinsa, kada ya ɗora masa abin da ba zai iya ba. Kuma ya ce kowa a saukar da shi a matsayinsa da kujerarsa da inda ya dace. Sannan ya ce an samu rigima tsakanin wasu da wasu, wasu musulmi su shiga tsakani su kawo sulhu da maslaha, makoci da makoci, ko aboki da aboki, ko dan uwa da dan uwa, ko wata jama'a da wata jama'a aka samu rashin fahimta a wajen aiki ko a sana'a ko a siyasa ko a zamantakewa, to wasu shiga su kawo maslaha da sulhu tsakaninsu. Sannan ya ce ka suturta dan uwanka musulmi. Sutura a nan ta ɗauki ma'ana biyu. Akwai sutura na kai kana da tufafi da yawa, sai ka ga nasa sun gaza, to ka ɗauko wasu daga ciki ko ka siyo yadi ka ɗinka ka bashi ya sa, ka masa sutura kenan. Sutura ta biyu, sai ka gan shi yana ba daidai ba, kai kaɗai ka ga yana ba daidai ba, to sai ka yi masa nasiha ka suturta shi. Sannan ya ce kada mutum ya kai kansa inda za a tuhume shi. Sannan kuma idan mutum yana neman alfarma, za ka iya masa, ka je kai masa alfarma. Kai masa alfarma, misali ana ɗaukan aiki, kai kana da damar da za ka yi magana a ba mutum aiki, sai ka yi wannan. Shi ma yana cikin taimakon musulmi. Sannan kun haɗu da shi, ka fara masa da sallama, in babba ne a kama masa abin hawa ya sauka. Sannan kuma a tashi a tare shi idan wato ya zo bakunta gurinka. Sannan ka kiyaye masa jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa. Sannan in yayi atishawa ka ce masa alhamdulillah. Sannan ka dinga nasiha ga dukkan musulmi, in ya kira ka ka amsa, in yayi rantsuwa ka bashi mafita, in ya nemi taimakon ka ka taimaka masa, ka dinga masa addu'a ta alheri, ko yana da rai ko ya mutu, ko yana nan ko baya nan. Sannan idan mutum baya nan yayi tafiya ko ya rasu, a taimaka wa iyalansa, a taimaka wa ƴan uwansa, domin ana tafiyar nan karewa za mu dinga yi. Sai a gari akwai marayu. Shi cikin masallaci ake in an so. Na farko shine reshen dattawa. Wannan an samu wani rashin fahimta tsakanin wane da wane, su za su kira su wa mutane faɗa. Reshe na biyu shine kula da tarbiyyar matasan unguwa. A dinga kiran matasa ana ba su shawarwari, to kun ga mu fa mun kare aikin nan, mun yi ritaya, boko nan duk mun gama, ku yanzu shiga za ku. Don haka muna ba ku shawara ku kuka da kanku, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. Zaman da kuke yi ba a samun hutu da hutu. Kullum ina jaddada matasa wannan, ba fa a samun hutu da hutu. In baka gane ba ka tambayi babanka, kafin ya zama abin da ya zama hutawa ya ta ya kai nan. Yanzu ba a san a sha wahala, so ake a ji daɗi. Kai tarbiyyar da kake wa 'ya'yanka fa ba haka aka yi maka ba. Sai ga mutum baya son 'ya'yansa a yi musu faɗa, baya son a yi musu nasiha, baya son a ba su shawara, baya son su sha wahala. To ko duniyan nan ka tara 'ya'yanka, wallahi idan ba su san kima ba sai sun lalata shi. Na san mutane masu arziki a jihar nan wanda suka mutu suka ban maƙudan kuɗin da hankali ba zai ɗauka ba tun a da, amma sun bar 'ya'yansu ba ilimin addini, ba na zamani, ba tarbiyya. Aka zo aka raba musu gidaje da motoci da har da jirgin sama ma, yanzu duk babu, wasu ma bara suke yi. Shi sa cikin tabi'ai wani yake cewa na ga abu biyu da ya ban mamaki, ɗaya akan Umar ɗan Abdul Aziz, ɗaya kuma akan wani mai sarauta irinsa. Yace shi wannan da ya tashi sai ya dinga ba 'ya'yansa ilimi, yana ba su tarbiyya. Din da ya ji mashahurin malami sai ya tura su su karatu, din da ya ji wani mai hikima sai su je a koya musu hikima, din da ya ji wani abu mai amfani sai ya biya kuɗi a je a koya musu. Sallah, kula da lokaci, ya musu tarbiyya, ya karar da kuɗin gaba ɗaya. Da ya tashi mutuwa sai ya tara su ya ce, ya ku yayana, wallahi ba ko ban ba muku ko kobo ba, ba ko sisi, duk na kashe muku. Kai na baka ilimi, kai kaza, kai ma na baka, to da ka ba ko kwabo. In ku na ƙwarai ne to Allah zai jibinci lamarin. In ku ba na ƙwarai ba ne to ba zan ba muku dukiya ku lalata ba. Ya tafi ya ba su. Malam, kowa ya zabura da wannan ilimin, da wannan basira, da wannan hikimar, suka kama nema. Kafin shekaru, ya ce sai da na ga kowanne an zo neman taimako za a tafi jihar yara addinin Allah, zai sai doki 100 ya bayar da abin ba su hawa, ya ba ma iyalinsu su yaɗa addinin Allah. Shi kuma ɗayan sai dinga tara kuɗi akwati akwati, gwalagwalai gwalagwalai, sai da aka yi akwati akwati aka cika ɗaki guda. Da ya zo mutuwa ce ‘'ya'yansa, ya ku ‘'ya'yana, in dai matsala ta kuɗi ce to na warware muku ita, har abada ba za ku yi talauci ba.
Na tara muku kuɗin da wato ku ci ku sha dai, ku yi sutura, ku yi kaza, ba ku da wannan matsalar. Za ka ku je kwantar da hankalinku. Ana rasuwa aka zo aka fara rigima akan rabon. To aka bashi nasu, to ba shi ya nema ba, ba shi ya tara ba, ba shi da tarbiyya. Malam, suka dinga facaka, suka dinga zuwa gidan sheki aya suna liƙi, suka dinga tara mawaƙa da irin masu molo da masu abin nan, suka dinga liƙi. Malam, kafin shekara 2 sun yi face-face da kuɗin nan, sun lalata kuɗin nan. Ya ce abin da ya bani tausayi, ‘ya'yan masu sarauta ne, ce amma wallahi sai da na gansu suna bara, sai da na gansu suna bara. Su kuma waɗancan sai da na ga suna ba da abin baran. Saboda duk irin kuɗin da za ka kashe ma ɗanka ya zama nagari, ƙara ka kashe kuɗin a jikinsa da ka ban masa kuɗi bai da tarbiyya, ya zo ya kashe su a banza, ka kuma ka sha hisabi. Yace sannan kakkai wa mutum bincike, ba ruwanka da shi. Ya yi ƙiba, matsalarsa ce, ya rame, matsalarsa ce. Amma sai zauna ce, kai, wa me yake faruwa ne? Naga Alhaji yayi baki, to me naka a ciki? Ko ya faɗa kwata, kwata ma mai silaf, me naka a ciki? Ya faɗa kwata bai shafe ka ba, ya fito daga kwata bai shafe ka ba. Wani kai ya fa canza mota, ya canza gida, naga yayi fenti, yana ji ya samu kuɗi. Me ya faru? Me ya faru? Me ya ruwanka? Haka Allah yake yi, ya ɗaga wani, ya sauke wani, ya ba wani, ya hana wani, ya kashe wani, ya raya wani, ya sa wani dariya, ya sa wani baƙin ciki. Wannan abin ma kana faɗa ko baka faɗa, haka yake faruwa. Ka tsaya kana nanata ƙaddarar da Allah ya ƙaddara ma wani biya ya cikin aikinka, rashin aikin yi ne. Sannan kada yana neman aure ka je ka shiga ka kasa shi. Ziraunan ya gaya mun, ya ce malam, amma yarinyar na hidima, na kai kuɗin zance, na kai kaza, na kai kaza. Ai wani da ya shigo a sati 2, malam, ya rikita gidan. Ya ce a kai shi wajen kakarta ya gaishe ta, yana zuwa ya ajiya. A kai dama sai fara riƙe matan. Ya ce kakata ta wajen uba tana nan, aka ce, ya ce a kai ni inganta. Ta wajen uwa fa aka ce tana nan. Baba ta yi mata ajiya, ya dinga bin dangi, malam, ya rikice. Ah, alhamdulillah, ya dama mun ai farin jini gare ta. To yanzu ya za a da wannan? Aka ce a mayar da kayansa. Ni aka kira yan uwansa aka ce zo su karɓi kayansu. Ana fa shirin za a sa rana, aka ce zo su karɓi kayansu. To annabi ya hana wannan, alaihi salatu wassalam, ya hana wannan. In ka zo neman aure ka tambaya akwai wani a ciki, an ce akwai wani a ciki, sai kai gaba, tun daga sunan da yawa. In ilimi ne, akwai masu ilimi. In kuɗi ne, akwai masu kuɗi. In kyau ne, akwai masu kyau da yawa. Ban masa wannan tunda ya riga ka. To annabi sallallahu ya hana wannan. Haka mutum yana ciniki ya ce kakka zo ka shiga cinikin. Yanzu wani kawai sai ya siyi abu, an kataya an siyan ma, sai zo ya ƙari. Ce nawa ya siya? Ce miliyan 2. Ce ni na siya 3. To wa ko zai siyar da abu biyu alhalin ga mai uku? Shikenan sai ka ji kawai amma an ce maka ai an fasa sai da abin nan, sai ka ga an siyar kuma. To musulunci ya hana wannan. Sannan ya ce umarce shi da kyakkyawa, ya hana shi da mummuna. Kada ya zalunce shi da faɗa ko da aiki. Kada ya taɓar da shi ko ya ba da shi da za a taɓar da shi. In bai da lafiya ya je ya duba shi. In yana ya mutu ya je jana'izarsa, ya ziyarci kabarinsa ya masa addu'a. Kada ya masa hassada, kada ya yaudare shi, kada ya masa ha'inci, kada ya fifita shi a kansa, ya kuma girmama shi in ya zo a matsayin bako. In kuma ya zo mai tambaya ya ba shi abin da yake ganin zai iya ba. Waɗannan su ne shawarwari guda 42 wanda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce da za mu riƙe su da ‘yan uwantaka ta yi ƙarfi a tsakanin musulmi. Da muna fata Allah ya ƙara ƙarfafa zumunta da son juna da ‘yan uwantaka tsakanin musulmi, ya kuma mana fitintunin da suka raba kanmu, suka jawo mana rigingimun cikin gida da rigingimun waje da na makota da na unguwa da na kabila da na addini da na siyasa da nasa ma baya so. Wanda ba sa ba to kaga an waye gari tun baka son kowa, an waye gari kanka ma baka so. Zaka muna fata Allah ya faɗakar da mu, ya ganar da mu, ya kuma gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya ba mu dacewa. Wanda ya saka dukiyarsa ya gyara wannan masallaci, Allah ya sa masa cikin mizani. Wanda suke kula da wannan masallaci, Allah ya sa musu a mizani. Waɗanda suka yi hidiman tun kafa wannan masallaci da assasa shi da Zuwansa wannan lokaci, muna fata duk Allah ya sa su gani a cikin mizanin hasana ranar alkiyama. Malaman da suke karantawa wannan masallaci, musamman Malam Adam, da mai wa'azi, da mai karantarwa, da mai kiran sallah, da mamu da suke zuwa su sallah, duka kowa Allah ya sa a cikin mizani, Allah kuma ya sa albarka, Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.